Gari su ganka kai ne kake yi. Roƙon duniya kaka suka gara shi suka tafi. Mutumi ne mai taimako a unguwa, mai sadaka, mai taimaka bayan Allah, ashe duk na ƙarya ne. Ashe duk gawan unguwa shi yake kama, har da mutane yake kamawa. Aka shiga gidansa sai aka samu 'yar maƙocinsa shekara 2 ta ɓata ana neman ta. Sai aka same ta ya yi tsafin kuɗi da ita, an kira sunanta sai kuɗi, maƙocinsa. Mun tsira? Mata duk tsoronki, duk tsoronki in aka ce ki je makabarta ki ciro wani abu za ki je ki ciro. Tsakan dare sai a ganki a makabarta kina tone-tone kina kwakule-kwakule don neman duniya. A makabarta. A makabarta mata nawa ne suka je makabarta suka kwana? Kwana a makabarta. Ta kwana a makabarta. Guda nawa ne? Sannan ɓoye kaya har sai sun yi tsada. Ba ka muke yi ba? Ba wai abin da ake buƙata ba misali, ai za a busar da masara a bar shi zuwa wani lokaci kafin a siyar. Ba irin wannan ba, za a siyo kayan ne sai a bari sai sun yi tsada tukunna kafin a siyar. Saboda a wulaƙanta talaka, ko kuma a bari sai Ramadan ana buƙata, dole dole ana buƙata, sai a wulaƙanta bayan Allah a wannan lokacin. Mun gane wannan? Sai nazarin manoman ƙauye shi ma ya canza. Manoman ƙauye da idan aka je suna ta Allah Allah su dan sai da abin su, su gyara gonan su, shekara mai zuwa su juya takin su, ƴan gidajen su su gyara. Suna nan in kika je ƙauye kin samu masu imani a ƙauye, ba su san wannan ci da rashawa, ba su san komai ba, suna zaune. Amma yanzu daga garin ake zuwa da tirela a tura musu kuɗi a sai abincin tas. Sai ki je a gari yanzu, na ba da wani misali jiya, in kika je Bokos, kika je Bokos, kika je Mai Katako da a ta Plateau State, in za ki sai buhun dankali ga sunan mata ma suna noman dankali. Haka ne, mata a Bokos su suke noman dankali. Amma yanzu ki je mana dankali a Bokos sai da aka sayar da shi lokacin naira 40,000 da wani abu buhu. 40,000 da wani abu. Haka ne. Yanzu ba gashi online ba, ku gani ba ana sayar da dankali online. Kina zaune a nan sai ki tura musu kuɗi su je kawai, ba sa wahala. So sun gwammace online, su ba za su sayarwa talaka ba, gwara su sayarwa masu kuɗi, so sun saba da kuɗin su ma. So wannan yasa yayi tsada. Wannan yasa yanzu ai dankali ya zama kuma ba abincin talaka ba, da mun san dankali ya zo abincin talaka ne. Mun gane wannan? Sannan sai mungunta 'yan kasuwa da rashin sanin ilimin addini. 'Yan kasuwa suna kasuwanci ne babu ilimin addini a ciki, babu sanin Allah. Saboda haka kowane irin mugunta za su iya yi bayan Allah. Kowane mugunta kawai za su iya yi. Babu Allah, babu ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam cikin al'amarinsu. Kawai mugunta ne tsantsa kawai ake yi. Mun gane wannan? Sai cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa shi ma ya ɓata al'umma. Masu makamai su zo su wuce su ba da kuɗi. Haka ne, a zo a kama ka, kai ne kika kai ƙara police station ko kika kai ƙara kotu, kina nan ga ki da gaskiya, amma haka za a kwacen, ba za a iya kwatan miki hakki ki ba saboda baki da ko sisi. Mai kuɗi zai zo ya kawo a cuce ki, a danne miki hakki. Wannan Allah yi san Allah zai bari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsakanin wanda aka zalunta da tsakanin Ubangiji wanda aka zalunta babu shamaki addu'ansa. Haka ne, kina ganin wannan addu'an ba zai kama al'umma ba? Ba zai kama su ba? Zai kama. Zai kama. Yau ka je ne, kin je yau in kika je police station misali, za ki je a ce ki kawo kuɗin paper. Kuɗin paper daban, kuɗin biro daban. A kawo, a kuɗin wanda za a je kama kuɗin mai daban. Haka za ki je. So kina ganin an cuce ki, ba za ki iya zuwa, ba za ki je police station, ba za ki je ba ai. Ya za ki je police station a ce kawo kuɗin paper, kawo kuɗin biro? Yaushe za ki je? Zai yiwu? To haka ne, ba zai yiwu ba. Kowa is corrupt. Kowa is corrupt. An ɗauki kuɗi an baki, ga amanan mutane an baki, ke ma kina so ki ci. Amanan masallaci an bayar. A Kaduna an taɓa yi ai. Wani da ya zage gwamnan Kaduna, ya zage shi, ya zage shi, ya zage shi, ya wulakanta shi. Shikenan sai ranar ya tura ya ce ya zo. Da ya tura ya ce ya zo, sai ya ɗauki 100,000 bond ya bashi, ya ce je a me ka zo, ya ce a nafi a motar a drop. Ya ce ɗauki 100,000 ka je ka bashi. Da ya je ya ce nawa ne kuɗin ka, ya faɗa. Ya ɗan cire 10,000 ya bashi, ya ɓoye sauran. Ashe kyamara na kallon shi. Kyamara na kallon shi. Ya dawo aka ce masa to, malam kaza na kai ne kake zagi, kake kaza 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 kaza. Sai naga kai ma baka tsira daga ciki ba. Aka ɗauki fim ɗin abin da ya aka nuna masa. Ya faɗi ƙasa ba daga 100,000 zuwa bakin titi zuwa cikin ofis ɗin gwamna ya yi ha'inci. Amma irin haka ne ai, sai mu zo mu zauna mu ta magana, ba addu'a, ba neman yardan Allah cikin al'amarinmu. Sai mu ta magana, mu ta zage-zage, ai ta magana. Wanda ke ma kina satan a cikin gidan aurenki. Kina nan kina yi a cikin gidan aurenki.
Wata gagaruman barauniya ne. Mata nawa muke da su suna zaune, ana siyo kayan sata anguwa ka musu, a sace waya a kawo musu, a sace katifa a kawo musu. Barayin zaune suna zaune, wai su dillalai. Suna nan suna hada sata guda nawa ne? Sannan rashin tsaro, rashin tsaro, rashin tsaro ya sanya tashin hankali. Mun gane wannan? Yanzu zaki fita kina tsoro, zaki je ne ba zaki je ba ne, zaki je ne ba zaki je ba ne. Mun gane wannan? Sannan a rashin ɗaukar shugabanci da mahimmanci. Idan na ce shugabanci, idan na ce shugabanci, ba na nufin shugaban ƙasa. Duk wani shugabanci a matsayinki na uwar gida, ke ma baki ɗauki uwar gidan da mahimmanci ba. Mun gane? Idan na ce shugabanci, rashin ɗaukar shugabanci da mahimmanci, duk wani shugaba ko na kwashe kashi da shi nake yi, ko na bayan gida da shi nake yi. Muna ganewa? Muna gane wannan? Da su nake yi. To abin da ya kamata mu gane shine, ke yanzu kina da kishiyoyi, an ɗauki kuɗin a cefane an baki, kin cuce su. Ke ma baki ɗauki uwar gida da muhimmanci ba yi. Kin ɗauka da muhimmanci da baki ɗauka da muhimmanci ba. Mun gane wannan? An ɗauki kansila an baka, ka cuce mutane. Mai gadin government house an bashi gadi, sai wanda za su bashi kuɗi kafin su wuce. An bashi kuɗi an ce a raba, ya cinye. Haka ne? Ana gadi, ana sojoji na hanya, 'yan sanda na hanya, an ba su kuɗi an ce ga kuɗin allowance ɗinsu, an yanke. Ko ina ne? Ko daga ke na cikin gida zuwa manyan, duk wanda babu baya yi. Wayannan ministoci da aka bayar da su kwana-kwana nan, kwana nawa suka yi suka wawura kuɗin mutane? Kwana nawa suka yi? Wayanda aka kama kenan. Akwai wayanda fa ba a kama ba, wayanda aka kama kenan fa. To ko ina ne ake yi. Ba a ɗauki shugabanci da amana ba. Mun manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ranar gobe kiyama za a kawo duk wanda aka ba shugabanci da chain a jikinsa. File na nan, haka za a riƙa warwarewa. Haka za a zo a warware. Muna ganewa? Sannan rashin samun mashawarta na gari. A matsayinki na uwar gida a gida, kina da masu shawara na gari. Mai shawaran ki shine ta ɗauke ki ta kai ki wurin bokaye da yan tsubbu. Mai shawaran ki ta ɗauke ki ta kai ki wurin ƴan bokaye da yan tsubbu. Mai shawaran ki ta ɗauke ki ta kai ki ai zina da ke. Mai shawara ta ɗauke ki ai lalata da ke. Mun gane? Mai shawara ne za ta ce miki wahala ya miki yawa, akwai wani saurayi yana son ki, akwai wani waye yana son ki. Wannan mafita ce? Mafita ce? Mafitar kawarki ba mai baki shawara na gari ba ne, matsala ce za ta bata miki ƙwaƙwalwa. Sannan fifita matsalan kashin kai, kin fi son kanki akan kowa. Kin fi son kanki akan kowa. Ba ma tausayi, ba ma jin kan ƴan uwanmu. Yanzu misali abin da nace ba ma tausayi, layi idan yanzu aka ce za a ba wa mata 100 shinkafa a Wuntin Dada. 100, sai muka yi layi, sai aka samu 50 aka bayar. Wayannan 50 ɗin ba su bayar ba, mudu biyar biyar aka bayar. Dan Allah, dan girman Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku imaninsa ba zai shiga ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Wayannan mu 50 mun samu mudu biyar biyar. Idan muka cire mudu biyu muka ba wa sauran 50 ɗin, ba samu ba? Ba samu ba? Allah ba zai sa mana albarka a cikin wannan mudu uku ukun da muka tafi da shi ba? To ba za ki iya bayarwa ba. Ba za ki iya ba, saboda kanki kawai kika sani. Kanki kika sani. Maƙotanki na zaune babu ci babu sha, amma haka za ki ɓoye. Ƴaƴan maƙota za ki zo kuna cin abinci ki ɓoye. Ƴaƴan su zo ki kore su. Yanzu ana ta foundation ɗin marayu. Yara da ƙawayen yaran ki idan suka zo kin yi kayan sallah guda huɗu, za ki ɗauki ɗaya ko biyu ki ba su. Yanzu waye zai yi? Kina so a ce ƴaƴanki kin musu kayan sallah 10. Marayu ƴaƴan brother ki ko ƴaƴan sister ki sun ya rasu yana ƙauye, amma kin jibga marayu ba za ki iya ɗaukan su ba. Namijinki yana nan, kin kore su daga gida, ba za ki zauna da su ba. Sai foundation ɗin marayu. Sai foundation ɗin marayu. Lungu lungu foundation ɗin marayu. Hakkinmu na marayu mun ƙi mu ɗauka mu sauke. Maƙotan mu a wahale, ƴan uwan mu a wahale, ƙawayen mu a wahale, abokan aikin mu a wahale, abokan kasuwanci a wahale. Yaya za mu yi mu tsira? A gurgude, hanyoyin magance shi shine tarbiyyar da kai akan tsoron Allah. Matuƙar mun tarbiyyantar da kanmu akan tsoron Allah, to za mu samu mafita. Muna ganewa? Duk wanda ya ji tsoron Allah zai samu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, tsoron Allah da zaki ji wallahi a ɓoye ma ba za ki iya saba wa Ubangiji ba. Wannan irin tsoron Allah. Tsoron Allah da za a je kuɗin da ba naki ba, ba za ki iya ɗauka ba. Tsoron Allah da za ki tunanin za ki kwanta a kabari ke kaɗai. Tsoron Allah da ba za ki iya ha'inci, zalunci, hasada, jiji da kai, ya shirka ba. Tsoron Allah da ba za ki iya ƙarya ba. Tsoron Allah da kina tsoro da me za ki tafi gaban Ubangiji. Muna ganewa? Tsoron Allah da za ki gyara ibadanki, za ki tsarkake zuciyanki. Tsoron Allah da kika san Ubangiji da ya hallace ki yana kallon ki, duk inda kike ɓuya yana kallon ki. Tsoron Allah da za ki tsaya a gaban Allah yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha bi qalbin salim. Muna ganewa? Irin wannan tsoron Allah. Mun gane wannan? Ki ji tsoron Allah. Sannan abin da ya biyo baya shine mu yawaita istighfari. Al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yawaita istighfari. Fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mun gane istighfari, akwai komai a istighfari. Matukar kin yi istighfarin tsakani da Allah, kin roƙi Allah, wallahi billahi Allah zai baki mafita. Mu ta roƙon Allah gafara, laifukan mu Allah ya yafe mana. Mu ta kaskanta da kawunan mu wa Allah, mu ji tsoron Allah, mu ta istighfari wa Allah. Sannan yadda da kaɗan, idan kika samu kaɗan ki yadda rabanki ne wannan. Wallahi idan kika kwanta kika yadda duk inda rabanki yake zai zo, zai zo. Idan kika yadda da wannan, duk inda rabanki yake, idan kika yadda da Allah rabanki zai zo, wallahi kin huta. An ce raban kwado baya hawa sama ko? In ya hau ma sai ya sauko. Zakarar da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Haka ne? Idan ba rabanki ba ne, ba rabanki ba ne. Mutane nawa ne yau ga arzikin suna kwance asibiti, ruwa ma baya wuce a wuyansu. Haka ne? Ke kwa baki nan kina zaune kawai sai a kawo sadaka a baki. Haka ne? A zo kawai a dafa a kawo, rabanki ne. Baki taba ci ba, kina kwance asibiti, sai kawai a zo wani mai kuɗi yana raba, sai ki ga naki da kaza da nama. Rabanki ya taso daga wani gari ya biyo ki. Haka ne? To mu yadda da kasan Allah. Idan namu ne, namu ne, in ba namu ba ne, ba namu ba ne, za mu zauna lafiya. Mun gane wannan? Sannan sai abin da ya biyo baya, tarbiyyantar da kai akan a daidaita hidimomi. Mu tarbiyyatu da kanmu akan yanayin rayuwa, akan yanayin rayuwa. Mu koya tsari na rayuwa. Mu koya mu daina almabazaranci. Idan an samu abu mu daina, mu riga duba na ƙasa da mu, mu daina duba na sama da mu. Mu koya haƙuri da juriya. Sannan gwamnati ta hana ɓoye kaya idan zai yiwu. Muna ganewa? Ƙara cewa sayan kayan da suka yi tsada idan za mu iya, shi ma zai taimake mu. Barin bukatun da ba su zama dole ba. Barin bukatun da ba su zama dole ba. Sannan kuma neman shawarwari daga masana, sai yawan tuna mutuwa, a yawan shiga mutuwa, sannan sauka kuɗin shigo kaya da ake ɗauka da su a sauƙaƙa shi, sannan a nema kamar 'yan kasuwa, malamai su riƙa yin samina a cikin kasuwa wa 'yan kasuwa. Misali, akwai 'yan kasuwa da yawa da ba su san Allah ba, ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba sani ba. Idan malamai wata rana za su iya shiga kasuwa, su samu masallaci, su organizing seminar ma 'yan kasuwa. Idan aka ga dama, yau a yi ma masu hatsi, gobe a ma masu kayan shago, jibi a gaya musu abin da ake nufi da riba, a gaya musu abin da ake nufi da farashi, a gaya musu yadda Allah yake ya kama mutane idan sun yi zalunci, sun yi waye. Yau a faɗa, bayan wata 3 a dawo, ina gani kamar abin zai ragu. Idan wani bai ci tsoron Allah ba, wani zai ji tsoron Allah. Amma seminan a riƙa yi a cikin kasuwa zai taimaka ƙwarai da gaske. Sannan mu riƙa kallon na ƙasa da mu, in Allah ya ba mu, mu ji tsoron Allah, mu kalli na ƙasa da mu. Da wanda nake cewa ɗan abin da aka samu kenan, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Muna gode wa Allah subhanahu wataala kasancewa mu a cikin wannan masallaci da ya ba mu ikon gabatar da wannan darasin cikin sauƙi. Ubangiji rama, Ubangijin kowa ya fi mana kurakuran mu, amma dai akwai tambayoyi wanda aka rubuta, insha Allah rabbi, kafin mu yi addu'a za mu dan duba tambayoyin sai mu san me za mu dora insha Allah. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ina tambayoyin?
Naga tambayan da yawa.
Suna da yawa gaskiya.
To mu je.
To malama, tambaya ta farko tana miki fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya kuma an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, godiya nake.
Yawwa, wannan ta ce menene hukunci akan matan da ba ta zama a gidan mijinta sai tana yawo gulmace gulmace?
Kun gani ko ina da wani abu ne. Idan aka kawo irin wannan dunkulallen tambayan, wataƙila dukkanmu nan ba mu san yawon da take yi ba. Dukkanmu nan da muke zaune a ba mu san gulmace gulmace. Ke da kika rubuta takardanki, gulmanki take yi, kin kama ta gulmanki ne? That is one. Mu san irin shaidan da za mu riƙe da bakin mu zai wataƙila mijinta ya batta babu ci, babu sha, babu sutura. Ba mu san meye sirrinta ba da ta fito fili ta faɗa ba. Babu wanda ya sani. Wata kawai kina ganin ta ne tana fita, baki san me yake fitar da ita ba. Wataƙila tana da mara lafiya, bata faɗa ta ce akwai mara lafiya ba, kullum kina ganin tana fita. Wataƙila wani abu ne wanda ba za ta iya fitowa ta tona wa kanta asiri ba, ke dai kina ganin ta ne. Mun gane wannan? To ɗaya kenan. Abu na biyu, matar da mijinta ya bata komi da take buƙata ta fita, mu sani cewa Allah da kansa ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj jahiliyatul ula. Allah da kansa ya ce mu tabbata a cikin gidajen mu, kar mu riƙa fita fita irin na mata jahilai. Mata jahilai ne shine za a ganki a wannan lungu yau, a ganki a wancan sako yau, a ganki a wancan kwararo yau, miji na fita kina fita, leke kowanne kina. A nan tsohon kamfani wata ran na zo wucewa na ga wasu mata, wallahi ba dan kwali akan ta, zani ne a girjinta tana leke. A nan tsohon kamfani zani ne a girjinta, matan musulma tana leke, ba zani a jikinta, ba riga a jikinta, tana leke. To ki sani cewa mijinki ya barki a gida amanan Allah ne. Idan kika ci amanan ki zaki tsaya gaban Ubangiji. Wata kuma ba ma wani gulma take zuwa ba, gidan bokaye take zuwa. Za ta je ta karɓo wani asiri ne ta zo ta sa miji baya nan, ya fita ta fita. Mun gane wannan? Mu riƙe mutuncin mu mata, mu ji tsoron Allah. Amma abin da nake so ni a daina rubuto takardar da ba shi ne ba ana kawowa, ke ki tabbatar da ina da kika ta tana gulma. Ki ji tsoron Allah, kar Allah ya tsare ki akan abin da ba shi ne ba. Allah ya rufa asiri, Allah ya tsare mu ya kare mu. Mun shaidan abin da muka tsare ka tsaye da mu ranar shaida muna tsilla tsilla. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gyara.
Wannan ma tana